Link ɗin namu da muka turo, ka shiga. In ka shiga cikin bidiyon, za ga ya buɗe maka in kai playing ɗinsa kenan. To idan ya playing, zai fara tafiya, zai fara tafiya. To za ga an nuna maka subscribe da jan rubutu. To sai ka danna wannan subscribe ɗin, za ga ya canja kala, ya koma baki, shine alamar kai wannan subscribe ɗin. To idan ka danna subscribe ya canja, to sai ka danna, za ka ga ƙararrawa kuma, sai ka sa all ƙararrawa, sai ka danna ta. Sannan sai ka koma kan bidiyon, za ga like, sai ka danna. Wannan zai taimaka maka wajen ganin bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka ɗora a wannan tasha.
Barkanku da kasancewa da mu, ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun karatukanmu kai tsaye duk lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Haƙiƙatut Tauhid, wanda wannan shine darasi na 22 a cikin wannan littafi mai albarka na Sheikh Fadilatu Sheikh Abu Ahmad Muhammad bin Hassan. Idan ba a manta ba, muna ɓangaren da muke tattauna akan ɓangare na biyu, al-ma'ana al-lugawi lil bara. Sannan mun ji ta'arifi na albara'u bil ma'ana al-istilahi. To a ƙarƙashin abin da muke tattaunawa, an kawo hujjoji akan cewa dukkanin annabawa Allah subhanahu wata'ala ya aiko su da addinin musulunci. Saƙon da suke isarwa shi ne musulunci. Haka Annabi Ibrahim, Annabi Yaqub, Annabi Ismail, Annabi Musa, Isa da sauran dukkan annabawa, mun ji wannan hujjoji akan cewa saƙon da suka zo da shi shine musulunci, har zuwa fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da suke karantarwa da saƙon da suka zo shine saƙo guda ɗaya: a bauta wa Allah, a nisanci dukkanin gumaka da wani abu da ake bautawa saɓanin Allah subhanahu wataala. A gaba wacce za mu ci gaba, mala yake cewa innal muslimal haqiqi huwa allazi yatahalla bil mafasilil kamila bainahu wa baina man yanhaju ghayra manhajil islam. Innal mufasilata wajibatun baina kulli muslimin wa baina kulli man yarfa'u rayatan ghayra rayatil islam. Innal muslima ma'murun bi alla yakhtalita baina manhajillahi wa baina ayyi manhajin akhar wada'i, li'anna fi tasawwurihi al-i'tiqadi wala fi nizamihi al-ijtima'i wala fi kulli sha'ani min shu'uni hayatihi. Wa innal fawariqa bayna al-islam wal kufri la yumkinu al-iltiqa'i 'alayha bil musalaha aw al musana'a aw al mudahina. Wa innal ladzina yuhawiluna tatmi'i hadhihi al mafasila al hasima bismi at-tasamuhi aw at-taqribi bayna al-adyani aw at-ta'ayish as-sulami yakhdi'una fi fahmihim lillazina lidinil islam. Mala yake cewa innal muslimal haqiqi, haqiqa musulmi na haqiqa, wallazi yatahalla bil mafasilil kamilati, Wanda shine wanda yake yin ado da rabuwa wacce take cikakkiya bainahu wa baina man yanhaju ghayra manhajil islam, tsakaninsa da tsakanin wanda yake bin wani tafarki ba na musulunci ba. To musulmi na hakika shine wanda zai yi alfahari, ya ado da wannan, raba garinsa, raba tsakaninsa da dukkan wani wanda yake bin tafarki wanda yake ba na musulunci ba. Li'anna al-mufasilata wajibatun baina kulli muslimin wa baina kulli man yarfa'u rayatan ghayra rayatil islam. Yace domin wannan rabuwa din wajibi ce tsakanin dukkan wani musulmi da dukkan wani wanda yake daga tuta wacce take ba tutar musulunci ba. Dole ka rabu da shi, ka raba tsakani kai da shi, domin akwai bambanci. Kai musulmi ne, shi kuma yana bin wani tafarki wanda yake na ɓata wanda ba musulunci ba. To wannan wajibi ne ka raba tsakanin kai da shi. Li'anna al-muslima ma'murun bi alla yakhluta bayna manhajillahi wa bayna ayi manhajin akhar wada'i. Domin shi musulmi dama an umarce shi da kada ya cakuɗa tsakanin tafarkin Allah subhanahu wataala da dukkan wani tsakani da wani tsakani wanda yake tafarki ne wanda yake na daban, wanda wada'i ne, mutane su suka tsara shi, wasu dokoki ne wanda suka saba wa dokar Allah da ta addinin musulunci. To wannan dama musulmi an umarce shi da kada ya cakuɗa dokar Allah da dokar wani Allah subhanahu wataala. La fi tasawwurihi al-i'tiqadi, ba a cikin ɓangaren abin da ya shafi surarsa, abin da ya kudirce na aqida ba, shi ma wannan an umarce shi da ya nisanci wannan abin ɓangaren abin da ya shafi al-i'tiqad, aqida. Wala fi nizamihi al-ijtima'i, haka ma a cikin abin da ya shafi tsarin zamantakewa da yadda ake rayuwa, dole ne ya raba tsakanin tafarkin Allah ko hanyar Allah da dukkan wata hanya wacce take ba ta Allah ba a tsarin rayuwarsa dole. Wala fi kulli sha'ani min shu'uni hayati, sannan kuma haka ma dai ba a cikin dukkan wani sha'ani daga cikin sha'anonin rayuwarsa ba, shi ma dole ya nisanci wannan cakuɗawar. Li'anna al-fawariqa bayna al-islami wal kufri la yumkinu al-iltiqa'u, ma'ana la yumkinu al-iltiqa'u alaiha. Yace domin rabe-raben da suke tsakanin musulunci da tsakanin kafirci ba zai taɓa yiwa su taɓa haɗuwa a kansu ba, saboda wasu ƙa'idoji da wasu abubuwa da musulunci yake banta da su, da kuma wasu addinan da suka zo wanda suke ba na musulunci ba, su ma suna da abubuwa nasu na daban. To ba zai taɓa yiwuwa a ce an haɗa su an gwama su ya zama abu ɗaya ba. Bil musalaha aw al musana'a aw al mudahana, ba zai taɓa yiwuwa a ce wai an yi sulhu an gyara wannan al'amuran ba ta hanyar a wannan sulhu, a ce za a gyara al'amarin tsakanin addinai da yake tafiya, a ce an daidaita wannan addini da wannan addini dalilin sulhu, kaga ba zai taɓa yiwuwa wannan ba. To shine awul musana'a ɗin, ko kuma abin da ya shafi a zo a yi ha'inci ta hanyar yaudara ko ta hanyar yanda za a canja a yi wata dabara ci bari a haɗa tsakanin addini, wannan addini da wannan addini. Wa innal ladzina yuhawiluna ma'ana wa innal ladzina yuhawiluna tamyi'i hadhihi al-mufasila al-hasima bismi at-tasamuhi aw at-taqribi bayna al-adyani aw ta'ayish as-sulami yukhdi'una fi fahmihim li din al-islam. Yace hakika waɗanda suke yin ƙoƙari wajen haɗa wannan abin da yake mufasila, abin da yake arabi alhasima, dama a yanke yake, ba zai taɓa haɗuwa ba tsakanin wai ko kuma da sunan cewa a tasamuhi ana sauƙaƙawa ne, ba za a tsananta ba, rashin tsanantawa, ko kuma za a haɗa a taqrib bainal adyan, za a haɗa tsakanin addinai a cakuɗe ya zama ɗaya, Kaga babu wannan. Yace aw ta'aishi sulami, ko kuma wai za a zauna zama saboda zaman lafiya, bari a haɗa addinai ya zama to guda ɗaya, da Musulunci da Kirista da waye, a ce duk addini ya zama ɗaya, an dunkule an zama ɗaya, saboda wai sauƙaƙawa da zaman lafiya da kuma haɗa addinai. Yace yukhdi'una fi fahimihim lidinil Islam, suna yin kuskure a cikin fahimtar su ga addinin Musulunci. Wa fahamihim bi ma'ana at-tasamuhi allazi yaqiruhu al-islam, da kuma fahimtar da suke ta kuskure akan sauƙin da aka ce Musulunci ya zo da shi, addinin Musulunci mai sauƙi ne. To kaga sun kuskure yau ma'anar sauƙin da aka ce inna dina yusrun, addinin Musulunci mai sauƙi ne, ba a ce kuma saboda sauƙinsa ka cakuɗa shi da wani addini wanda yake ba na Musulunci ba, ka ɗauka cewa addinin Musulunci da kafirci da waye duk ɗaya ne. Wannan kuskure ne, halaka ne. Akwai bambanci, akwai bambance-bambance wanda kai Musulunci, addininka na Musulunci ya yarda da kai wasu abubuwa, bai yarda kai wasu abubuwa ba. Saɓanin wasu addinan, su ma suna da abubuwansu wanda kai kuma addininka na Musulunci bai yarda da su ba. To ba magana sauƙaƙawa a addinin Musulunci. In dai sauƙaƙawa da za a ce za a daidaita addinai ne gaba ɗaya, a ce Musulunci da sauran addinai sun zama ɗaya, babu wannan. To shine lima'anar tasamuhi allazi yaqiruhu almuslim wa fahamihim lita'ayish sulami allazi yattafiqu, ma'ana yattafiqu ma manhajil Qur'anil Karim. Wai wannan da kuma fahimtar da suka yi akan cewa za a sauƙaƙa wajen zaman lafiya wanda ya tafiqu ma'a manhajil Qur'anil Karim, wanda zai yi ittifaqi da tafarki na Alƙur'ani mai girma. Kaga ba zai taɓa yiwuwa ba, addinin Musulunci ya yi hannun riga da dukkan wasu addinai, ba zai taɓa yiwuwa su haɗu ba a dukkanin ɓangarori. Domin a qul hal yastawil lazina ya'lamuna wal lazina ya'lamun, ɓangaren abin da ya shafi masu ilimi ma kenan. Wa ma yastawi al-a'ma wal basir wala zulumatu wala nur wala zil wala al-harur. To kaga ba zai taɓa yiwuwa ba. Wa ma yastawi al-a'ma wal basir, makaho da mai gani ba za su taɓa haɗu. Sannan wala zil wala al-harur zuwa ƙarshe, inuwa da abin da yake duhu ko rana ba za su taɓa haɗuwa da wannan ba. To shi yasa a nan ya ce fal mu'minu sadiqu fi aqidatihi huwa man akhlasa ibadatahu wa ubudiyatahu lillahi wahdahu. Yace haƙiƙa mumini wanda yake na gaskiya fi aqidatihi, a cikin aqidarsa, shine wanda yake tsarkake ibadarsa da bautarsa zuwa ga Allah subhanahu wataala shi kaɗai. Wa tabarra'a min ash-shirki wal mushrikina wa a'da'illahi fi kulli makanin wa zamani. Sannan kuma yake barranta, yake nesanta shirka da mushrikai gaba ɗayansu da maƙiya Allah a cikin kowanne waje suke, sannan kuma a kowanne zamani suke. Bal wa taqarraba ila Allah bi bughdihim wa maqtihim min ayi jinsin kanu. Kai bari ma dai abin da ma yake aikatawa yana neman kusanci zuwa ga Allah maɗaukin sarki ta hanyar ƙiyayya a gare su da ƙin su daga kowanne jinsi suke ko waɗannan mutane. Ƙin su addini ne, ƙiyayya a gare su da nuna adawa a gare su, wannan Musulunci abin da ya kira zuwa gare shi kenan, kamar yadda za mu ji ayoyi. To bawan Allah musulmi mumini na ƙwarai yana neman kusancin Allah ma da ƙiyayya ga wannan kafirai ɗin, baya taɓa yarda da su. Wa fi ayi makanin kanu, a kowane waje kuma suka kasance a duniya, ba zai taɓa ƙaunatarsu ba. Wa bi ayi lisanin nutiqu, da kuma dukkan wani harshe da suke magana ba ruwansa da wannan yaran nasu, matuƙar dai ba musulmai ba ne, wannan ba zai dame shi ba, tunda sun yanke alaƙar da za ta daidaita tsakanin shi da su. Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a. Ita ce wannan kalmar. Ku taho zuwa kalmar da za ta daidaita tsakanin mu da ku, ko da yaran mu ya bambanta, Jinsinmu ya bambanta, ƙasanmu ta bambanta. To amma idan kuka ce la ilaha illallah, Allah na abu da illallah, ba za mu bauta wa kowa ba sai Allah, wala nushrika bihi shay'a, ba za mu shirka da shi ba da komai, to a nan kun kasance mun zamo ɗaya, komai namu ya daidaita saboda kalmar shahada. To a nan shi yasa yake cewa da dukkan wata hanya, wani jinsi da waye da suke, ba zai taɓa yadda da wannan ba. Ma damu musirrina ala kufrihim mu'anidina li rabbihim, matuƙar dai ba su kushe ba, suna masu nacewa akan wannan kafircin nasu da kuma ƙetare iyakarsu ga ubangijinsu subhanahu wata'ala, saboda sun ƙetare iyaka wajen bauta waninsa, alhalin shi yake azurta su, ya halicce su, yake ba su lafiya, amma suka yi wannan. Waja'ala wala'ahu wa hubbahu lillahi wa rasulihi wal mu'minina. Sannan kuma shi mumini na gaskiya da yake magana shine wanda ya sanya ƙaunarsa ga Allah subhanahu wata'ala da manzansa da muminai gaba ɗaya, min ayin jinsin kanu, dukkan wani jinsi da suka kasance. In dai an ce wani musulmi ne, to zai ji yana ƙaunarsa, zai ji cewa ɗan uwansa ne, ba magana ƙabilanci. Ka ce wai saboda wani baya cikin ƙabilarka kana ganin wani da yake cikin ƙabilarka ko ba musulmi ba ya fi ɗan uwanka musulmi, kaga wannan kuskure, kuskure. Ya kamata ka ji cewa ka fifita musulunci akan ƙabila, ba ruwanka da ƙabila. Matuƙar dai wannan ƙabilun naka ba musulmai ba ne, to ka fifita ɗan uwanka musulmi ko da baya cikin ƙabilarka, wannan shine daidai. Maganar da malam yake yi kenan, ya sanya soyayyarsa ga Allah da manzansa da muminai, min ayi jinsin kanu, ko daga wanne jinsi suke kuwa, ko ba sa cikin jinsinsa, ba sa cikin ƙabilarsa, wa fi ayi makanin kanu, a kowanne waje suka kasance na ƙasa kenan, ko da ba ƙasarsa ba ce. Wa bi ayi lisanin nutiqu, da kuma dukkan wani harshe da suke furta maganar su, ma'ana kowanne yare, in dai musulmai ne, to ya ɗauka wannan ‘yan uwansa ne, ya ƙaunace su. Wata allama li alamihim, ko kuma wata allama li hammihim, wa fariha li farihihim, sannan kuma ya ji raɗaɗi saboda wani baƙin ciki ko abin da ya dame su, ya ji ba daɗi, sannan kuma ya farin ciki da farin cikin su, da abin da ya same su na farin ciki ya ji daɗi a zuciyarsa. Kada saboda ba sa cikin ƙabilarka ko ba sa ƙasarka, wani abu yana samun su wanda yake mara daɗi, kai kuma murna kake, daɗi kake ji. Kaga ba bai kamata a matsayinka na mumini na gaskiya da malam yake magana, idan wani abu ya samu ƴan uwanka a ko ina suke, in dai musulmai ne, to ka ji kamar kai ya samu, ka ji damuwa da baƙin ciki akan wannan. Sannan kuma duk abin da zai same su na farin ciki, kai ma kai farin ciki da jin daɗi akan wannan, duba da cewa ƴan uwanka ne musulmai, abin da ya haɗa ku musulunci shine abin da zaka duba, ba jinsin launi ba, ba yare ba, ba ƙasa ba, ba sauransu. Abin da ake dubawa shine musulunci. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizu aduwi wa aduwakum awliya'a tulquna ilaihim bil mawaddati wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku riƙi maƙiyana da maƙiyanku a matsayin masoya, da wanda za ku dinga ƙaunatar su, ku dinga bibiyar su da jin ƙaunar su a cikin zukatanku. Wa qad kafaru bima ja'akum min al-haqq, alhali haƙiƙa sun kafircewa abin da ya zo muku na gaskiya, ba sa cikin musulunci. To me yasa za ku riƙi wannan maƙiyan nawa, kuma maƙiyanku ne a matsayin masoyanku? Allah ya ce kada ku yi wannan. Daga ƙarshe aka ce wa man yaf'aluhu minkum faqad dhalla sawa'a sabil. Duk wanda ya aikata hakan daga cikin ku, haƙiƙa ya ɓata daga hanya wacce take ta daidai. Wayan bagi an na alama aidan annal muwalata inda ulama istilahi ko inda ulama istilahi shay'un. Yace ya kamata kuma mu san cewa ma'anar muwala, ita wannan ƙauna ɗin, a wajen malamai na istilahi wani abu suka kawo, suka ce wal barru shay'un akhar.
Ita biyayya wannan abu ne, wani abu ne, kyautata wani abu ne na daban, ƙauna wani abu ne daban. To ya kamata kada a cakuɗa wannan ya kawo da aka ce a cikin can ayar da aka ce to la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsidu ilayhim. An tabarruhum wa tuqsidu ilayhim, mahalli shahid, da ku kyautata musu, ku yi musu adalci. Wannan musulunci bai hana ku ba, duk da ba sa cikin addinin. To shi yasa sai ya ce a nan ya kamata a fahimci ma'anar ƙauna da ma'anar kyautatawa, ba za a taɓa haɗa su ba. Falafazul muwala laisa muradifan lil bar ko lil birri. Yace lafazi na ƙauna ba wai yana biyo ko za a haɗa shi da lafazin abin da yake kyautatawa ba ne, wannan daban. La fi madlulil lugha, la fi madlulil lughati wala fi madlulil shar'i. Wannan ba zai taɓa shiga cikin abin da lugar harshen Larabci take nunawa ba, haka ma ba zai shiga abin da shari'a take nuna ba. Albirru daban, sannan kuma alwalatu daban, kowanne ma'anarsa ya bambanta. Kafin mu ci gaba a ƙarƙashin wannan, abin da zai ƙara fito maka da wannan fili shine sahabbai akan samu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, akan samu iyayensu ba musulmai ba ne wasu daga ciki. Kuma wannan kamar yadda matar da ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take cewa, ya ma'aikin Allah, akwai mahaifiyata tana sadar da zumunci na, tana zuwa wajena, kuma ba musulma bace, mushrika ce, zan iya sadar da zumuncin ta, in kyautata mata, in komai na biyayya ga iyaye? Manzo Allah ya ce ƙwarai ko, ki sadar da zumuncin ta, ki kyautata mata, ki komai na biyayya wanda za a yi wa mahaifi ko mahaifiya. Amma abin da ya shafi bauta, wannan shine dama abin da ya raba ku addini. Abin da ya shafi addinin ki sai ki kiyaye, ita ma abin da ya shafi addinin ta sai ta aikata. Amma kyautatawa da mutuntawa da biyayya ta iyaye, ko da ba addinin ku ɗaya ba, wannan musulunci bai hana a yi ba, matuƙar dai ba abin da zai saba addinin naka ba. To shi yasa ya ce fa da'awatul islam ila samahati fi mu'amalati ba'd al-kuffar wal birr bihim la ya'ani al-muwalatu lahum. Yace da'awa da aka kira na addinin musulunci da aka zuwa tausasawa a cikin mu'amala ga wasu daga cikin kafirai da kyautata musu, to wannan ba yana nufin a ƙaunace su ba. Fa bi samahati al-islam ya ta'amalu al-muslimu ma'an nasi jami'an ala asasil adli wal ihtirami al-mutabadil. Yace saboda saukin addinin musulunci, shi musulmi aka ce yayi mu'amala da dukkanin mutane baki ɗaya akan me ginshiki wanda yake na adalci da girmamawa, da kuma abin da yake mubadala mutabadil, zai kyautata wanda ya kyautata masa ya kyautata masa, ko da ba musulmi ba ne, an ce ka yi mu'amala da su saboda saukin da addinin musulunci. Duk wanda za ka yi mu'amala da shi a cikin mutane, a gina wannan mu'amala akan adalci da girmama, biduni mahabbatul kalbi lil kuffari, amma ba tare da ƙaunar kafirai a zuciya ba. Mu'amala wannan ta zahiri daban, ƙauna ta zuciya daban. Au mawaddatu, shine sai yake cewa biduni mahabbatul qalbi lil kuffari aw mawaddati ma hum fihi min kufri, ko kuma ƙaunar abin da suke cikin sa na kafirci. Dole ka cire wannan, ba za ka ƙaunace su a zuciya ba, sannan ba za ka ƙaunaci abin da suke kansa ba na wannan kafircin. To wannan shine bambancin abin da ake nufi da almuwalatu da kuma albar ko albiru, nagarta kenan, kyautatawa da mutuntawa da kyautata. Wancan ƙauna, wannan kuma kyautata, akwai bambanci. Wa qad inqasama nasu fi hadha zamani fi ta'amulihim ma'al kuffari ila salasati aqsami. Yace hakika mutane sun kasu kashi uku a wannan zamani a cikin mu'amalarsu tare da kafirai, kashi uku ne. Ya kamata mu fahimci wannan. Yace al-qismul awwal, ɓangare na farko, qismun nasirul lidinillahi. Akwai ɓangaren da yake mai taimako ga addinin Allah daga cikin wannan mutane. Akwai wanda burinsa ya taimaki addininsa na musulunci. Mujahidun fi sabilillahi, Yana jihadi a cikin tafarkin Allah. Mawalin li auliyaihi, yana mai ƙauna ga masoyansa, masoyan Allah maɗaukin sarki. Shine dukkanin musulmai suna son Allah, suna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to yana ƙaunar su shi ma. Sannan mu'adil li a'da'ihi, yana ƙiyayya ga maƙiyansa. Su waye maƙiyan Allah? Kafirai da mushrikai. Saboda yanda suke adawa ga Allah, suka ki imani da Allah, ba sa son Allah, ba sa son annabi, to su ma shi ma sai ya ƙauna, ma'ana sai ya zamto ya nesance su, yana adawa da su, baya son su. Sannan wa humul qaliluna adadan, ya ce waɗannan su ne kaɗan a cikin adadi, ba su da yawa irin waɗannan ɓangare na farko. Al'azamuna ajran indallahi, amma kuma su ne masu girman lada a wajen Allah subhanahu wataala. Wannan kisimi na farko kenan, wanda burin su su taimaki addinin Allah, su yi jihadi a cikin tafarkin Allah, su ƙaunaci masoyan Allah musulmai, sannan kuma su zamto suna nuna adawarsu da ƙiyayyarsu ga maƙiyan Allah kafirai. Ba su da yawa a cikin adadi, amma kuma su ne masu girman lada a wajen Allah maɗaukakin sarki. Alƙismu thani, ɓangare na biyu, qismun qazilun li ahli islam, tarikun li ma'unatihim, mu'tazilun anil kuffar. Ismi na biyu shine wanda yake ya nesanci ma'abota musulmai, ma'ana baya tare da su, yana nisa da su, wannan jama'a ta musulmai ɗin. Kuma duk da hakan, duk da ya zamto ya nisance su, baya tare da su, sannan kuma abu na biyu shine tarikul lima'unatihim, yana barin taimakon su, mu'tazilun anil kuffar, kuma yana nisanta kafirai, ba zai taimaki ƴan uwansa musulmai ba, sannan kuma zai bar taimaka musu, sannan zai nisanci kafirai, shi yana tsaka-tsaki. To kaga wanda shi ma kuskure ne. Dole ka nuna cewa kai musulmi ne, ka kasance tare da ƴan uwanka musulmai, kada ka kyamace su, ka fita daga cikin su, ka nuna kana tare da su duk inda ka gaje. Ba magana ka ɓoye addininka ko ka ji kunyar bayyana addininka duk inda kake a matsayinka na musulmi. Dole ka yi alfahari kamar yadda kowa zai fito ya ce addininsa kaza, kai ne min babu aula ma ya kamata kai ka fi cancanta ka ce kai musulmi ne duk inda ka je, ka nuna wannan, ka ji izzar wannan cewa kai musulmi ne, ba za ka ɓoye wannan ba. Sannan kuma ismi al-ismu salis, ɓangare na uku shine qismun kharijun anil islami, ɓangare ne wanda ya fita daga cikin musulunci. Shi wannan bawan Allah ya fita daga cikin musulunci bi muzaharatil kuffar, ta hanyar taimakon kafirai, wa munasaratihim bil qawli wal fi'li wal i'tiqad, ta hanyar taimaka musu da zance da aiki a aikace da kuma i'tiqad, abin da ya kudirce na aqidarsa. Ta kowace hanya ya zai taimaka wa kafirai wajen maganganunsa, wajen ayyukansa, wajen abin da ya kudirce, wa ma'adati ahlil haqqi wa muharabatihim, da kuma ƙiyayya ga ma'abota gaskiya da yaƙarsu. Kullum shine burinsa. Baya da taimakawa kafirai da yake, to kuma ta hanyar zai taimaka musu da maganganunsa. In aka ce maganganu, yakan ɗauki ko dai ya fito ya magana da harshensa, ko kuma a rubuce, ko ta wata hanya da za a rubuta mutane su gani, domin ya ba da cikas ko ya taimaki kafirai, ko a aikace, ko abin da zai ƙudirce, da kuma wannan ƙiyayya ga ma'abota gaskiya da yaƙarsu ta kowace hanya. Wannan magana kamar yadda ta zo a cikin Majmu'ut Tauhid. To wannan shine magana da aka kawo cewa mutanen sun kasu kashi uku a cikin mu'amalar su a wannan zamani tare da mutane. Na'am, ya ce law sadaqatallaha fi ma za'amtahu la'adaita man billahi wai haka yakfuru, wa walaita ahlal haqqi sharra ma'ana sirran wa jaharatan, walimatu hajihim walil kufri tansur, wa ma kulli man qala qala ma qulta muslim, walakin bi ashradin hunalika tuzkaru.
Mawaƙi yake cewa na'am law sadaqta Allah fi ma za'amta, da a ce ka gaskata Allah Maɗaukakin sarki abinda kake a cikin abinda kake riyawa, la'adaita man billahi wai haka yakfur, lalle da kayi adawa kai canka da wanda yake kafircewa Allah. In dai da kayi gaskiya a cikin abin da kake riyawa cewa ka gasgata Allah, to lalle tabbas da kayi adawa da dukkan wanda yake kafircewa Allah. Yace wa walaita ahlal haqqi sirran wa jaharatan, sannan kuma da ka ƙaunaci wanda suke ma'abota gaskiya a sirrance da a bayyane. Walimatu hajihim walil kufri tansuru, sannan ya ce sannan kuma da baka taimake su ba waɗannan mutane, walil kufri tansuru, kuma ga wannan kafirci kake taimakawa, baka taimakawa wannan ƴan uwanka musulmi da wanda kake ƙauna din. Fama kullu man qad qala ma qulta muslima, ya ce ba kowanne wanda ya ce ni musulmi ba ne za a ce shi musulmi ne. Fama kullu man qad qala ma qultu muslim, ba dukkan wani wanda ya ce ni musulmi ba ne wannan musulmin. Walakin bi ashradin hunalika tuzkau, ya ce sai dai da wasu ashrat, wasu sharɗuka wanda ake tunatar da kai su ka gane su. Yace mubaniyatun, akwai mubaniyatul kuffari fi kulli mawtin. Sharaɗin akwai daga cikin sharaɗin da aka kawo shine ya zamto adawa ga kafirai, shine mubaniyatul kuffar fi kulli mawtin, a kowanne ƙasa, a kowanne waje. Yace biza ja'ana nassu sahihul muqarrar, da wannan nassi wanda yake ingantacce tabbatacce ya zo mana. Wa takfirihim jaharan wa tasfihi ra'ayihim wa tadlilihim fima atawhu wa azharu. Yake cewa sannan kuma wa takfirihim, da kafirta su jaharan a bayyane, ka nuna wannan kafircin nasu, kafirta su, wa tasfihi ra'ayihim, da wawantar da ra'ayinsu, cewa abinda kafirai suka faɗa kaza kaza wannan ba daidai ba ne, dole ka bayyana ka faɗa, ko da a zuciyarka nan ma ka kyamaci wannan, to a fili kuma dole ka bayyana wannan. Wa tadlilihim fima atawhu wa azharu, da kuma batar da su cikin abin da suka zo da shi da abin da suka bayyana shi, dole ka bayyana wannan kuskure ne. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya zo da awa, ya zo yana kira zuwa ga addinin musulunci, zai ce kaza da kaza wannan kuskure ne, bata ne, kaza ne. Suka dinga kai shi ƙara wajen amminsa, ya ce suka ce ka tsayar da ɗan amminka akan yanda yake kafurta allolinmu da zagin allolinmu da wawantar da hankulanmu da na iyayenmu, saboda yana cewa abin da suke kaza ba daidai ba ne, abin da suke kaza ba daidai ba ne. To kaga ba ɓoye wannan ba, dama shine ka'ida ta musulunci. Wa tadlilihim fima atawhu wa azharu, da kuma batar da su cikin abin da suka zo da shi da kuma abin da suka bayyana shi. Wa tasda'u bit tauhid baina zuhurihim wa tad'uhum ko wa tad'u hammu sirran lizaka wa tajharu, sannan kuma tazartar da abin da yake na tauhidi baina zuhuri, abin da yake tsakaninsu da aka ce manzo Allah fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushriki, to shine wa tasda'u bit tauhidi baina zuhurihim wa tad'u hammu sirran lizaka wa tajharu, ya zamto kana kira ka himbantu a sirrance da kuma abin da yake a bayyana din, ka zartar da abin da yake na tauhidi. Fa haza huwa ad-dinul hanifi, fa haza huwa ad-dinul hanafi wal huda wa millatu Ibrahima law kunta tash'uru. Yace wannan shine addini wanda yake tafarki, wanda yake miƙaƙƙe, wanda ya karkace wa dukkan wasu addinai wanda suke na ɓata. Wal huda kuma shine addinin shari'a, wa millatu Ibrahima law kunta tash'uru. Yace kuma wannan shine tafarkin Annabi Ibrahim, da ka kasance kana jin wannan, da ka kasance ka san wannan. To kaga wannan akwai hikima a cikin diwanu Uqudul Jawahir da aka kawo na a Sheikh Suleiman bin Samhan.
Ya kawo wannan baituka wanda a cikinsa akwai hikimomi da kuma abubuwan da ya kamata musulmi ya fahimta. Ya ce fa kullu, mala ya ci gaba da cewa fa kullu anwa'ul muwafaqati lil kuffari mujibatul liridda anil islam. Yace dukkan wasu nau'o'i wanda suke nuna dacewa da kafirai, wannan suna wajabta yin ridda daga musulunci. Duk abin da zai sa ka dace da kafirai, ka yi daidai da su, ka yi muwafaƙa da su, to wannan yana wajabta yin ridda ga musulunci. Ma ada halatun wahida wa hiya al-ikrah. Yace in ban da hali guda ɗaya, shine tilastawa. A tilasta ka ka faɗi wata kalma a cikin musulunci saboda a kashe ka ko za ka rasa rayuwarka, amma a cikin zuciyarka ba ka da ba a san ranka ka faɗi wannan abun ba saboda ka tsirar da rayuwarka. Ya ce to wannan shine aka yi maka afuwa. Amma dukkan wata hanya da za ta dace da abin da yake zai dace da kafirai ko ra'ayinsu ko abin da suka zo da shi, to wannan yana sa mutum ya yarda daga musulunci in ba wannan hanya din ba. Kama ya ƙulu a Sheikh Muhammad bin Atik, kamar yanda a Sheikh Muhammad bin Atik yake cewa inna muwafaqatal mushrikina tanqasimu ila salasi halat. Yace dacewa da kafirai, mushrikai kenan, yana kasuwa zuwa kashi uku, ila salasa halatin, zuwa hali guda uku wanda za a ce kayi muwafaqa da kafirai. Alhalatul ula, hali na farko, an yuwafiqahum fi zahir wal batini wa yanqada lahum bi zahirihi wa yamila ilaihim wa yuwadihim bi batinihi, fa hadha an-naw'u kufrun yukhriju min al-islam. Yace hali na farko shine ya dace da su a zahirinsa da baɗininsa, zai dace da kafirai, abin da yake na filinsa da na ɓoyensa, fa yanqadu lahum bi zahiri, sai ya miƙa wuya a gare su a zahirinsa, abin da suke yi, abin da suke aikatawa, sai ya sallama. Wa yamila ilaihim, ya karkatu zuwa gare su, wa yuwadihim bi batinihi, sannan kuma ya ƙaunace su a baɗininsa, a cikin zuciyarsa. Fa hadha nau'u kufrun, ya ce wannan nau'i kafirci ne, yukhriju min al-islam, yana fitowa daga cikin musulunci. Duk wanda zai dace da kafirai a zahirinsa da baɗininsa, ya sallama zahirin nasu abinda suke kai, kuma ya karkaci zuwa gare shi a zuciyarsa, kuma ya ƙaunace su, to wannan kafirci ne wanda yana fitar da mutum daga cikin musulunci. To kaga dole ya zamto mu kula a cikin halin rayuwar da muke ciki, dukkan wani kafiri da zaka karkata zuwa ɗabi'unsa da halayensa da shigarsa da ra'ayinsa, to dole mu kafirce wannan, dole mu guje wa wannan. Ba ruwanmu da nuna karkata da ra'ayi ga kafiri, mu ji muna ƙaunarsa a zuciya, mu ji muna ra'ayinsa, da kuma sallamawa abin da yake na zahiri, abin da ya zo na fili, mu karkata zuwa gare shi mu dinga aikatawa. To kaga wannan zai fitar da mutum daga cikin musulunci. Dole ka ji cewa ka ji ƙyamar abin da kafirai suke bayyanawa da kuma abin da suke aikatawa. A zuciyarka ka kyamaci wannan, a zahirinka ka kyamaci wannan. Na biyu, alhalatu saniya, an yuwafiqahum wa yamila ilaihim bi batnihi, shine ya dace da su, ya karkata zuwa gare su a baɗininsa, a zuciyarsa, ma mukhalafatihi lahum fi zahir, amma tare da sabawarsu a cikin zahirinsa. Kaga wannan munafunci kenan. Fa hadha aidan kufur, ya ce wannan shi ma kafirci ne. Zai yadda da abin da kafirai suke a zuciyarsa, amma a zahiri kuma ya saba musu saboda ya kiyaye mutuncinsa da mu'amalarsa ga mutane, za a ɗauka musulmi ne. Walakin iza amila bil islam zahiran usima maluhu wa damuhu wa umila bi hasbi zahiri. Saboda me? Idan yayi mu'amala da addinin musulunci a zahiri, za a kare jininsa da dukiyarsa, za a kare dukiyarsa da jininsa, za a yi masa mu'amala gwargwadon zahirinsa, abin da yake bayyanawa a zahiri. Wa hadha huwa an-nifaqu allazi yuzhiru al-islama wa yubdinu mawaddatal kufar wa munasaratihim. Wannan shine munafunci wanda mutum zai bayyana musulunci ya ɓoye ƙaunar kafirai da taimakonsa a cikin zuciyarsa, kamar yadda an samu a wannan a zamanin masu ne wannan munafukan. Babban kafirci kenan. Dama akwai annifaqul akbar wa nifaqul asgar, ma'ana nifaqul da zai zamto itiqadi, kafirci wanda yake Na zuciya da za a ƙudurci, munafancin zuciya. Domin munafunci akwai babban munafunci, akwai ƙaramin munafunci. Babban munafunci shine wanda zaka bayyana musulunci a zahiri, ka ɓoye kafirci a baɗini, ka nuna ƙaunarka ga musulmai a zahiri, sannan kuma ka ɓoye ƙaunar kafirai a zuciyarka. Zuciyarka ba ka ƙaunar musulunci da musulmai gaba ɗaya, amma a zahiri kuma kana bayyana kana tare da su. To shine irin abin da kafiran zamanin Annabi suka yi kenan, waɗannan munafukan. To ya ce wannan hali na biyu shine munafunci, bayyana musulunci a zahiri da ɓoye ƙaunar kafirai a zuciya da taimakon su. Alhalatu salisa, hali na uku shine an yuwafiqahum fi zahiri ma'a mukhalafatihi lahum fil batini. Yace shine ya an yuwafiqahum fi zahiri, ya dace da su a zahiri, ma'a mukhalafatihi lahum fil batin, amma kuma tare da saba musu a cikin baɗininsa. Gashi a zahiri ya sifanti da su, ya dace da su, amma a zuciyarsa kuma babu wannan. To menene hukuncin wannan? Wa huwa ala wajhain. Yace yana kan fuska guda biyu, wannan yana iya ɗauka abu biyu. Na farko, an yaf'ala zalika wa huwa fi sultanihim wa tata walayatihim ma'a darbihim lahu wa tahdidihi bil qatl wa ta'zibi ma'a mubasharati ta'zibi fi'lan, fa innahu wal halatu hadhihi yajuzu lahu muwafaqatihim fi zahiri ma'a kauni kalbihi mutma'innan bil imani, kama jara li Ammar ibn Yasir radiyallahu anhu. Yace wannan na farko shine da aka ce zai dace da su a zahiri, amma a zuciyarsa bai dace da su ba. To shine aikata hakan a ƙarƙashin shugabancinsu da ƙarƙashin jagorancinsu, tare da dukan da ake masa da zalunci, da kullum ana masa alƙawarin kisa da azabtarwa. Za a dinga mubashara koyaushe, a dinga bujiro masa da azabtarwa da aikace da duka da abubuwa marasa daɗi. To a wannan lokaci ya halatta a gare shi ya dace da su a zahiri, tare da kasancewar zuciyarsa mutma'innan bil iman, tana cike da nutsuwa da imani ga Allah madaukakin sarki, kama jara li Ammar ibn Yasir radiyallahu anhu, kamar yanda ya faru ga wannan sahabi babba Ammar bin Yasir radiyallahu anhu, haisu anzalallahu ta'ala man kafara bil ma'ana man kafara billahi min ba'di, ma'ana man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Kaga sai aka ce man kafara billahi min ba'di imani, wanda ya kafirce ga Allah madaukakin sarki bayan imaninsa. Sai aka ce illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, sai dai wanda aka tilasta wa zuciyarsa kuma tana cike da imani. Kaga wannan babu laifi. Dalilin wani aka saukar da aya aka ce to tilasta masa da aka yi ya faɗi wannan kalmomi marasa daɗi ga addinin musulunci, wannan bai fitar da shi daga cikin musulunci ba. Saboda me? Yayi muwafaka da ra'ayin kafirai, ya dace da ra'ayin kafirai a zahiri, abin da suke so ya aikata, saboda an fi ƙarfinsa, an masa alƙawarin kisa, an masa alƙawarin azabtarwa, to ba shi da halin da zai iya kubce wannan, sai ya aikata. To wani aka ce ya halatta a wannan lokacin ya yi wannan ɗin, saboda ƙarfinsa aka fi, amma zuciyarsa kuma akwai cike da imani, cike take da imani, sai aka halatta, kamar shi wannan bawan Allah Ammar bin Yasir radiyallahu anhu. Abu na biyu wanda za mu tsaya a kansa shine ya ce an yuwafiqahum fi zahiri ma'a mukhalafatihi lahum bil batini wa huwa laysa fi sultanihim, wa inna ma hamalahu ala zalika imma dama'un fi riyasatin aw malun aw malin aw mashhatin bi watanin aw iyalin aw khawfin mimma yahdusu fil mali. Yace na biyun da aka ci wanda zai dace da kafirai a zahiri tare da saba musu a baɗininsa, amma fa wa huwa laysa fi sultani, baya ƙarƙashin shugabancin su, ba tilasta masa suka ba, ba dole suka sa shi ba, wa inna ma hamalahu ala zalika imma tama'a dama'un fi riyasati. Abin da ya kai shi haka shine domin ya samu shugabanci, saboda ya samu shugabanci sai ya nuna zahirinsa fa yana tare da kafirai, yana nuna cewa yana tare da su a zahiri, amma kuma a baɗininsa baya tare da su. Abin da ya kai shi kwaɗayin shugabanci, aw malin ko dukiya, aw mashatin bi watani, ko kuma Saboda yi wa ƙasa, a ce ya yi wa ƙasa hidima, au iyalin ko iyali, au khawfin, ko kuma saboda tsoro, mimma ya hadisu fil mal, abinda zai faru a cikin dukiyarsa. To sai ya nuna zahirinsa yana tare da kafirai, ba tilasta masa akai ba, wai zai rasa ransa ba, a'a, dan ya samu wani matsayi a wajen wannan shugaban, ya nuna yana tare da shi a matsayinsa na kafiri, ya nuna yana tare da shi 100% don ya samu wani shugabanci ko wata dukiya ko abin da zai samu wanda zai kare iyalinsa, ko kuma jin tsoron abin da zai faru a cikin dukiyarsa za ta samu matsala. Fa innahu fi hadhihi al-hal yakunu murtaddan. Mala yace to a irin wannan hali wannan ba Allah zai zamto yayi ridda daga musulunci. Wala tanfa'uhu karahiyati lahum fil batil. Yace wannan kin da yayi a zuciyarsa a gare su ba zai amfana da shi ba, ba abin da zai amfana da shi. Wala tanfa'uhu karahiyatu lahum fil batini wa huwa mimman qala Allah fi. Yana daga cikin wanda Allah ma ya faɗa a kansu. Zalika bi annahu mustahabbul hayatad dunya ala al-akhirah wa anna Allah la yahdi al-qaumal kafirin. Hakan ya kasance ne su waɗannan bayan Allah saboda yanda suka so rayuwar duniya akan ta lahira suka fifita wannan. Wa anna Allah la yahdi al-qaumal kafirina, kuma hakika Allah madaukakin sarki ba ya shirye da mutane wanda suke kafirai. To kaga dole mu kula da wannan akan cewa a matsayinka na musulmi kakka nuna kana tare da kafiri 100%, ka nuna ra'ayinka cewa fa daidai yake, kuma kana nuna masa goyon baya a zuciyarka, kuma ka yarda da cewa ba daidai yake ba. Kana kwaɗayin ka samu wani matsayi a wajensa ko mulki ko kuɗi ko wani abu da za ka samu, ko kuma a'a dukiyarka kar ta samu matsala ko wani kasuwanci ko waye dalilin kenan. To wannan yayi irin wannan bawan Allah baya yayi ridda daga cikin musulunci, baya cikin musulunci. Dole ka nuna adawa ka ga kafirai a baɗi ne da zahiri. Akwai ƙarin bayani za mu ci gaba insha Allah in Allah ya kai mu lokaci na gaba. Allah ka dace da mu baki ɗaya, ka shirye da mu abin da yake na daidai, Allah ka ba mu ikon aikatawa, na kuskure Allah ka yafe mana baki ɗaya. Wanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mutuwa an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Marasa lafiya gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka sauƙaƙa musu, Allah ka yaye musu. A kuncin rayuwa da tsadar rayuwa da musiba da talauci da abubuwa marasa kyau, Allah ka kare mu, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka mana ɗauki baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.